Sai kuma ga wani hadisi yana cewa ba a yin azumi ranar Asabar. La tasumu yawmas sabati illa fi mafturida alaikum. Kar ku yi azumi a ranar Asabar sai azumin da aka farlanta muku. Azumin ranar Arfa kuma ba farali ba ne ba. Wannan hadisin ya sa waɗansu daga cikin malamai sun fahimci cewa duk wani azumi na nafila ko ma na mene ne in ba na farilla ba ne ba, ba a yi in ya faɗa ranar Asabar. Amma ko shakka babu wannan fatawa da yawa daga cikin malamai sun nuna kuskuren wannan fahimtar. Domin suka ce abin da manzon Allah yake nufi akan wannan hadisin, in ma hadisin ya inganta kenan, dan akwai malaman hadisin da suna ganin hadisin bai inganta ba. Duk da dai Muhammad Nasiruddin Albani, babban malamin hadisin wannan zamanin, ya inganta shi. To in ma hadisin ya inganta, malamai suka ce abin da manzon Allah yake nufi a wannan hadisin shine mutum ya kadaita ranar Asabar kawai da yin azumi. Kawai ka ce ranar Asabar zan yi azumi. Amma idan wani azumi ma'abocin sababi, wani azumi na musamman wanda ba a yin shi sai wani lokaci ya zo ko sai wani abu ya faru, to irin wannan azumin in ya faɗo ranar Asabar babu laifi ana iya yi. Kamar yanzu yadda azumin Arfa ya faru, kaga duk wanda zai yi yanzu ai ba azumin ba keɓance ranar Asabar zai yi ba. Azumin me zai yi? Azumin Arfa zai yi. So a ƙarƙashin wannan babu laifi ana iya yin azumin ranar Arfa ko da an kaɗaita shi in ya kama ranar Asabar. Waɗansu malamai kuma suna ganin a'a, tunda akwai hadisin da ya ce babu laifi ana iya yin azumin ranar Asabar in an yi azumi kamar ranar Asabar da kwana ɗaya ko kuma bayan kwana ɗaya. To bayan kwana ɗaya ranar sallah ce ba azumi. To suka ce babu laifi mutum ya ƙoƙari ya haɗa da na Juma'a sai ya na Asabar, duk ya kewaye ma wannan abin ganin. So ala ta halin dai in mutum ya sami iko ya na Juma'a ya na Asabar ɗin, falla alhamdu. In bai sami iko ba, na Asabar ɗin kawai zai iya zowa da shi, to babu laifi idan ya yi shi, kuma insha Allah ta'ala azumin sa yayi, Allah zai ba shi wannan lada da wannan falala wadda ake abin ga.